A yau mallaka zan bayar wadda take rantsatsa, mujarraba da izinin Allah, amma kar a gwada wannan da niyyar a yi cuta ko zalunci. In ma ka gwada ba zai ba in Allah ya yarda. Amma ni da niyyar zaka so wani ne dan ya riƙe maka adalci ko dan kana son ta ba ta son ka, to ka je kai wannan, albarka Annabi zai yi. Zaka nemo goro ja da fari. Idan ka nemo goro ja da fari, sai ka rubuta sunanka kai. Zaka ɓara goron biyu haka kowanne. Wannan goron da ka bara fari, zaka rubuta sunanka a jikin wannan goron fari. Zaka rubuta sunayenka haka a jikin wannan goron fari. Zaka rubuta sunan da kake son ka mallaka a jikin jan goro, zaka rubuta wannan sunan shi ma, sai ka ɓara shi. Sai ka ɗauko ɓaran wancan goron ja, sai ka haɗa da wannan ɓarin goron fari guri ɗaya. Sai ka nemi allura mai tsawo, sai ka soka ta daga wannan farin goro tattaki wancan jan goron. Shi ma wancan ɗayan haka za ka yi mishi. Sai ka je ka samu ƙorama ko kuma wani gurin da ke da sanyi inda ka san ruwa baya ƙarewa. Amma kafin ka je gurin, sai ka sa zare ka naɗe, ka tabbatar ba zai warware ba. Sai ka je gindin ƙorama ko inda ka san akwai sanyi a gurin, a kowane lokaci akwai sanyi, sai ka gina, sai ka rufe a gurin. Albarka Annaba, za ka samu soyayya sosai ga wannan mutum da kake da buƙatar ka samu soyayyarsa.